'Yan kasuwar sun ce amsa kiran gwamnatin ƙasar na magance wa 'yan ƙasa kukan ƙarancin kayayyakin abinci ne yasa suke ta wannan faɗi tashin na shigowa da kayan. Nau'ukan kayayyakin abinci kala-kala da 'yan ƙasar ke amfani da su ne suka shigo da su a Asabarkin 17 ga watan Agustan 2024. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa Alhaji Sani Shekarau ya yi wa manema labarai ƙarin bayani.
Shine 'yan kasuwanmu sun shigo da kaya irin yadda ya kamata, kuma ina jin ma ana cewa har na gwamnati ma sun shigo. To kenan yau babban murna ce gare mu tunda Allah ya sa kaya sun shigo cikin ƙasar nan. Tunda kaya sun shigo, mun tabbata kaya za su arha. Masara da shinkafa da komi da kowane irin kaya shigo dai ga sunan ko ina sun shigo. Muna fatar Ubangijin Allah sarkin sarauta duk inda Najeriya cikin duniya Allah hore mishi abin da saya. Siyasa ba tunani ba ne, farashi ya sabka duka, kowane kaya farashi ya sabka. Bale ma yanzu aka ce ma na gwamnati sun shigo, kenan yanzu dole ka siyar.
Sai dai 'yan kasuwar sun bayyana takaicin su da yadda waɗansu kuɗaɗe da ke fitowa daga gare su ake zuba wani kamfanin Faransa su, batun da yasa suka sanar da dakatar da aiki.
Mun taru mun tsaye da aiki saboda akwai wani kuɗi da tun bara mun ka ce ba mu ba nasara su, za mu zuba mu gwamnati. To sai muka gane kuɗin nan har yanzu ana zuba mana nasara shi. Kenan mu mun tsaye da aiki, ba za mu fara aiki ba mu ba wani bature kuɗi. Amma akwai alƙawari guda wanda muke son mu faɗa ma shugabanninmu. In sun ce mu ba duwan, mun ba duwan. Yanayin gwamnati ta ba wannan turawan babu laifi, amma sun ce mu kwan ba su dabi amma nan mun kai skadiri mun kur turawa a ce kuma akwai wani kamfani da aka ce ma na Bolloré muna ɗau kuɗi muna bashi makullan kuɗi ko ce maza kamar jaka 200, wannan ba za mu ba da ba. Mun tsaye da aiki wannan, amma mun yadda in gwamnati tunda ba mu san abin da taɓa nan gwamnati ta alheri, in sun ce mu ba duwan muna iya ba duwan kuɗin. To kenan ba mu mun ka ba da ba, komai rantsuwa babu kafara. Kenan mu mun ba da, mun cika alƙawari bisa manyan maganar manyan mu, su ma sun ba nasara wannan babu laifi mu. Amma a zaman mu yan kasuwa a ce mun ba nasara na Faransa kuɗin mu, wallahi mu haram ne gare mu.
Akwai buƙatar a yi zaman fahimtar juna tsakankanin ƙungiyar manyan 'yan kasuwar da gwamnatin ƙasar don ci gaba da aiki 'yan ƙasa su samu kayayyakin abinci cikin sauƙi.